Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Suna na Fuadu Umar, kuna sauraron mu live on Kibla FM. Alhamdulillah, za mu zo mu have wani exclusive discussion tsakanin Kibla FM, ko in ce al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da cikin memba na wannan al'umma. Memba ne kuma malami ne, kuma Ubangiji ya daga muryan shi. Wannan malami ana kiran shi Sheikh Muhammad Haruna Kabir Gombe. Da na fada wannan sunan, ina ce vast majority ku kun san wane ne wannan malamin, kuma kun san inda kuka san shi da abin da yake yi da yasa kuka san shi. Shine me? Shine da'awa. Za mu yi magana game da rayuwa, bid'a da boka right now. Ka kira 'yan wanka, ku kira su, ku gaya musu muna nan kai tsaye on Kibla FM. Za mu ma Sheikh sallama yanzu yanzu nan mu ci gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullah, Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, ya Fuad.
Sheikh, muna fata da kai da iyali kuna lafiya.
Ne da iyali muna lafiya cikin godiyar Ubangiji.
Alhamdulillah, Ubangiji azza wa jalla fidda gajiya.
Amin ya rab, amin ya rab.
A Sheikh, kamar yadda na fada cikin maganan shimfida na, wato Ubangiji azza wa jal ya daga muryanka cikin field na da'awa. Allah ya ce, Annabi ya ce. To wasu suna ji kana wa'azi, su ganka su gane ka, amma in ya zo wurin shanin rayuwa, wane ne, ina ya fito, wani light, wani background dai kaɗan, she ka gan suna ji magana daban-daban. To Cable FM kuma mun fi so muna irin wannan tambaya a bakin mai shi domin mu ji, mu karu, mu fahimci mai shi. Sheikh, wane ne Sheikh Muhammadu Haruna Kabir Gombe? Briefly, bismillah.
So, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Yawwa, masu sauraron mu a wannan tasha mai albarka ta Kibla FM. Malam Fuad da aka ke jagorancin wannan shiri. Ina muku sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Farko dai, kamar yadda ka ambata, haka ne, sunana Muhammad Kabir Haruna Gombe. Ni mutumin Najeriya ne, an haife ni a wani gari da ake cewa Kuri. Kuri wani ƙauye ne a ƙarƙashin Yamaltu Deba Local Government. Ita kuma Yamaltu Deba Local Government tana ƙarƙashin local governments da ake da su a jihar Gombe. Jihar Gombe tana da local governments guda 11, to a ciki akwai Yamaltu Deba, inda a nan ne aka haife ni. A nan garin da aka haife ni a Kuri, a nan ne primary school. Sannan daga baya na je na fara yin junior secondary school a wani gari da ake cewa Pindiga a nan cikin jihar Gombe. Daga baya na dawo Comprehensive Day Secondary School a nan cikin garin Gombe na karasa junior secondary school. Daga nan na wuce senior secondary school a nan cikin garin Gombe a Government Science Secondary School Gombe. Bayan nan sannan na wuce wato College for Legal and Islamic Studies Misau, inda ne karatun diploma akan abin da ya shafi shari'a. Daga nan na wuce Aklis Aminu Kano College for Legal and Islamic Studies, inda a nan ne karatu na wato advanced diploma akan wato law. Daga nan na wuce Jami'ar Bayero, inda na yi karatu a abin da ake cewa wato CCNA, wato wani ɓangare ne da ya shafi networking. Sannan na kuma yi karatu a ƙarƙashin Tafawa Balewa University Consultancy Service nasu, inda na yi karatu akan abin da ya shafi management. To duk dai jami'o'i da na tafi, na tafi ne domin yin karatu, karatu irin wanda ake cewa karatun boko. Karatun addini, alhamdulillah, na fara ne a gida. Mahaifina babban malami ne wanda ya taso daga ƙasar Kano zuwa Gombe. Abin da ya kawo shi ƙasar Gombe kuma shine babban malaminsa da ake cewa Malam Abdullahi Mai Jalale ne, shine ya hijira ya koma ƙasar Bima.
Ƙasar Bima ita ce ƙasar Gombe a wancan lokaci. Shi ko mahaifina a matsayinsa na ɗalibin ilimi ya taso ya biyo malaminsa domin ya ci gaba da karatu. A nan ne malamin ya ɗauki ‘yarsa ya ba shi aure, wacce ake cewa Fatima. Sai ta zama mahaifiyarmu, sai aka haifo mu. To saboda haka ni an haife ni a gidan ilimi tun daga mahaifina har zuwa kakana, duka mu babu babban malami kamar shi. Na tashi na samu a nan ƙofar gidanmu malamin mu, mahaifinmu yakan shimfiɗa tabarma, maluman da ke garinmu suna zuwa nan gidanmu ake ɗaukan karatu na littattafai, tun daga littattafan da suka shafi luga, littattafan da suka shafi fiqh, tun daga irin su qawaidi, Ahdari, Ashmawi, Ziya, Risala, Askari, Muktasar da sauran littattafai. So na tashi a gidan ilimi. So na fara karatu a gaban mahaifina, sannan na ci gaba da karatu wajen maluma. Wani abun ban sha'awa, na haddace Alƙur'ani mai girma tun ina makarantar sakandare. Allah maɗaukin sarki ya azurta ni da hadda Alƙur'ani mai girma. Na wakilci tsohuwar jihar Bauchi, wacce daga cikinta ne aka cire jihar Gombe, zuwa masabaka ta gasar karatun Alƙur'ani mai girma wurare da dama. Tun ina yin musharaka a izo 20 har na dawo na shiga izo 40, har ya kai ga na kai ga shiga izo 60 da tafsiri, wanda masabaka da na yi ta ƙarshe ita ce wacce aka yi a Lagos, a King's College a nan Lagos aka yi masabaka ta ƙasa gaba ɗaya. Wannan yanzu ina maka maganan kimanin wato wajen shekara 34 ko da 5 kenan da suka wuce. To dukkan karance-karance da na yi, na yi ne a wajen maluma. Wannan yasa da na dawo Kano, bayan maluma da na karatu a wajen su a garin Gombe, waɗanda manyan maluma ne, wasu sun rasu, wasu suna nan da rai har yanzu. Na kuma yi karatu na luga da karatun da ya shafi Alƙur'ani mai girma da karatun da ya shafi fiqhu da hadisi a wajen maluma da dama a nan Kano lokacin da na zo ina karatu. So duk yawanci abin da ya shafi karatun addini ne na yi shi ne a gaban maluma. Duk sanda ka ji na je makaranta ko na je jami'a karatu, to abin da ya kai ni karatun boko ne. Sai dai a cikin makarantun boko ma da muka je, mu ne masu gwagwarmaya akan da'awa da kuma ba da tarbiyya ta addinin musulunci a waɗannan makarantu. Wannan shi ne kaɗan daga cikin background na tarihina.
Alhamdulillah, kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Kun ji bayanat a bakin Sheikh Muhammad Haruna Kabiru Gombe. Sheikh, a background ka shi mu ci alhamdulillah, domin in ka duba taurin ilimin addini, Ubangiji ya taimake ka. Wurin ilimin zamani, Ubangiji ya taimake ka. Da ka put wannan experiences together, shi aka wato waye gari duniya, kowane continent, America ne, South America, Europe, Asia, Australia, Africa, ko'ina an ji muryanka cikin fieldin da'wa. Yaushe ne ka shiga wannan field na da'awa?
Na fara da'awa tun ina junior secondary school.
Junior secondary school.
Ba zan manta ba, ina ɗalibi ɗan junior secondary school, ina JSS 3 a Comprehensive Day Secondary School Gombe, amma ni ne darakta na da'awa na wannan makaranta din. Tun a lokacin, in an zo lokacin breakfast, mukan taru ɗalibai musulmai a wani class inda za mu yi musu wa'azi ƙarƙashin ƙungiyar MSS, Muslim Student Society of Nigeria. Bayan wannan muka je dukkan makarantu da ke cikin garin Gombe domin wannan sako, har muka kai ga kafa wata ƙungiya da ake cewa wato Gombe Area Council Muslim Student Society. Ina daga cikin wannan ƙungiya, ƙungiya ce ta ɗalibai da suke wa'azi a dukkan makarantu da ke ƙarƙashin Gombe a wannan lokaci. Har ma muka ɗaukaka muka kai ga shiga area unit, wanda su kuma sun shafi jihar Bauchi a daidai wannan lokaci. Ina secondary school sanda nake JSS Gombe, ni ne amir da MSS a wannan makaranta. Sannan lokacin da na je College for Legal and Islamic Studies Misau, ni ne daraktan da'awa a wannan makaranta. So na fara gwagwarmayar da'awa. Gaskiyar magana, tun ina yaro ƙarami na fara gwagwarmayar da'awa, tun ba a ma san za a yi aure ba. To kuma wannan ya taimaka ƙwarai da gaske wajen mu samu experience na da'awa. Wannan kuma shi ya ba mu dama cikin taimakon Allah, kamar yadda ka ambata. Najeriya tana da jihohi guda 36 da birnin tarayya Abuja. Duka wayannan jihohin babu inda Allah bai kai ni domin da'awa ba.
Sannan Najeriya tana da local governments 774. In Allah ya yarda na je sama da local government 500 a ciki domin da'awa. Mafi yawan ƙasashen Afirka, musamman Afirka ta Yamma da ɓangare na Afirka ta Tsakiya, kusan Allah maɗaukin sarki duka ya ba mu ikon zuwa wa'annan wurare domin abin da ya shafi da'awa. Kamar yadda ka faɗa, Ingila da ƙasashen Turai da dama duka Allah ya ba mu dama mun zagaya domin da'awa. Haka Amerika Allah ya ba mu daman zagayawa, haka nan ƙasashen Asia, balantana ƙasar Saudiya, inda nan kan dama ko aikin hajji aka je, wannan gwagwarmaya ta da'awa ita aka ta kawo ci gaba. To kuma daga baya sai Allah maɗaukin sarki cikin taimakonsa sai ya sa na zama ina cikin wato jagorori na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wanda babbar ƙungiya ce da duk Afirka ba ƙungiya mai ƙarfin ta inda ƙungiya ta da'awa ce. Na fara tun daga sakataren wato ƙungiyar a mataki na Gombe Local Government, sannan na riƙe mataki matsayin wato legal advisor, mai ba ƙungiyar shawara ta fuskar dokoki na ƙasa, a mataki na jihar Gombe. Da haka da haka dai har Allah ya kawo ni matakin mataimakin sakatare na ƙungiyar na ƙasa baki ɗaya, har na kai ga zama sakatare na ƙungiyar ta ƙasa baki ɗaya. To ƙarfin ƙungiyar da kuma babban aikin ta shine da'awa. Wannan ya ƙara taimakawa wajen ba mu dama mu shiga dukkan wuraren da ya kamata a shiga a duniya a yi da'awa, da kuma assasa masallatai da makarantu a cikin Najeriya da kafafen yada labarai, tun daga abin da ya shafi rediyo, abin da ya shafi talabijin, satellite. Muna da Manara TV wanda duk ƙarƙashin ƙungiyar aka assasa, kuma a daidai lokacin da muke cikin jagorancin wannan ƙungiya, saboda sanin muhimmancin da'awa. To dai rayuwa ta cikin taimakon Allah tun da na taso har zuwa yanzu duka cikin gwagwarmayar da'awa ake yi. To muna gode wa Allah madaukakin sarki bisa wannan, kuma muna fata Allah ya tsare mana imanin mu, ya tabbatar da gadigan mu har zuwa sanda za mu koma zuwa gare shi, ya zama ba mu canja wannan aiki na da'awa da wani aiki ba, domin duk profession da ake da shi a duniya ba profession mai daraja profession na da'awa. Domin Allah ya fi son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam fiye da kowa a duniya. Duk duniya da mala'iku da mutane babu wanda Allah ke so kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To da akwai profession din da ya fi da'awa alkhairi, da wannan profession din Allah zai sa annabi. Amma sai Allah ya ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya shi a profession na da'awa. Wannan shi yake nuna wa duniya cewa babu profession mai wannan daraja. Shi yasa wanda ya fi kowa daraja ya zama a cikin wannan profession din. So muna yi wa Allah godiya bisa wannan.
Masha Allah. Sheikh Kabiru Gombe, wato matsayinka kana da position wanda yake wato mutane millions sun wish kamar suna wannan position na secretary na wannan babban ƙungiya na Izala. Wato akwai kuma ɗan wanka wanda kai da shi, wato wasu shi suka ce kuna komi ku kamar tagwaye, shine Sheikh Abdullahi Balalau. Da na je na dube zamanku kai da shi, kai kawo wanku, kun yi so close, wato abin bonding yadda kuka bonding nan yana da wonderful. Sannan kuma wani abu ya same shi, she mu gan jikinka na rawa, wato kana show passion in kana magana. Mutane suka ce wai da ka je ka taba Sheikh Balalau, Sheikh Kabir Gombe she ji ka taba shi. Ya tsakanin ka da shi kuke? Ya shi kuka san juna? How long kuka yi tafiya tare?
Sheikh Abdullahi Balalau mun san juna da shi shekaru masu yawa. Duk da cewa muna jiha daban-daban, ina jihar Gombe, yana jihar Adamawa. Tun lokacin ina ƙaramin jami'i na ƙungiya na san shi, ya san ni. Sannan idan muka je wa'azi a jihar su ta Adamawa tare da malamanmu su Sheikh Usman Isa Taliyawa, tun a wannan lokacin yana matashi ƙarami yana cikin masu masaukinmu da za su ba mu masauki da ɗaukan ɗawainiya da jagoranci. Sannan tun wancan lokacin ɗin kuma shi mai wa'azi ne, shi ma mai da'awa ne. Ni kuma a daidai wannan lokacin wato a ƙungiyar Izala ba a san ni da da'awa ba, an fi sani na da alarammanci, ma'ana jan baki akan mimbarin wa'azi na da za a yi wa'azi, na zama alarma da zan ja baki wa malamin da zai wa'azi. To tun a wannan lokacin ya san ni, ya ma taɓa ba da shawara a can jiharsa ta Adamawa, masu tafsiri da ƙungiya take posting zuwa jihar Adamawa, a sanya ni cikin zamani ne alarama da zan je da ja baki a tafsirin. Kuma ƙungiya a lokacin suka amince, suka rubuta wa ƙungiya ta ƙasa.
A wannan shekara aka tura mu da wani babban malami kuma lauya, wato Barista Ibrahim Sabiu Jibiya, wanda shine mataimakin shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Izala a halin yanzu, wato an ce Jibiya daga jihar Katsina. Muka je, ni na ja masa baki. Ina baka wannan labari tun 1994. Kenan yau ana magana shekara 31 kenan. Kuma tun da muka je, shi Sheikh Bala Lau yana cikin masu, wato yana yin tafsirin a wancan lokacin, kuma yana cikin shugabanni da suke kula da ɗawainiyar mu a matsayin mu na bakin ƙungiya da muka zo domin gudanar da tafsiri. To haka dai, haka dai har ya zama mataimakin shugaban majalisar malamai na jihar Adamawa. Tun kuma wancan lokacin Allah ya sa wa rayuwarsa albarka, ya sa masa ƙaunar jama'a da son taimakawa jama'a, saboda dama da ya samu ta yin hulɗa da manyan mutane tun a wancan lokaci ne. Ba za ka iya ƙirga ayyukan alkhairi da yake gabatarwa tun a wancan lokacin ba. To amma kuma tun a wancan lokacin, abin da zai baka sha'awa, idan ya yi aure to za ka samu ina cikin waɗanda zai gayyata domin mu je mu yi masa walima ta aure. Haka ni ma idan na yi aure yana cikin maluman da zan gayyata domin su zo su yi walimar aure na. To kaga tun wancan lokacin ana haɗa kenan. To ana cikin wannan tafiya ne har ya zama na ni na kai matsayin sakatare na ƙungiyar Izala ta ƙasa. To a daidai wannan lokacin ne ina sakatare na ƙungiyar Izala ta ƙasa, sai mataimakin shugaban Izala na ƙasa Allah ya masa rasuwa, wato shine babban wato shehu malami da ake cewa Malam Abubakar Imam Ikara, babban malami ne mahaddacin Alkur'ani mai girma kuma ɗan kasuwa. To sai Allah maɗaukin sarki sai ya karɓi rayuwar shi. To cikin kadar Ubangiji, bayan rasuwarsa sai majalisar zartarwa ta ƙungiya ta ƙasa gaba ɗaya aka yi taro a Bauchi. Mutum 27 su ne EXCO na ƙungiyar Izala ta ƙasa, kuma mutum 27 ɗin nan gaba ɗaya suka ɗauki matsayi akan cewa a ɗauko shi Sheikh Abdullahi Bala Lau a bashi mataimakin shugaban ƙungiya na ƙasa. To sai zama shi ne mataimakin shugaba Mai Gandu, wanda shi ne shugaban ƙungiya na ƙasa. So zuwan da ya yi a matakin mataimakin shugaban ƙungiya na ƙasa, ni kuma ina sakatare, wanda sai ƙara ƙarfafa alaƙa da ke tsakanina da shi. Wannan ma ne dalilin da ya sa a wannan lokaci da za a yi tafsiri na Ramadan, ya buƙaci ƙungiya ta ƙasa ta yi posting ɗina zuwa Adamawa na je da tafsiri a can, domin mu haɗu da shi mu ci gaba da tsare-tsaren ya za a ƙara inganta ƙungiyar da ƙara ƙarfafa ta, tunda za mu samu kamar wata ɗaya muna gari ɗaya kenan. So wannan zama da ne Adamawa ya ƙara ba mu daman tsare-tsare. Mun samu masana IT tun a wancan lokacin, a ga ya za a shirya website na ƙungiya, ya za a buɗe shafukan ƙungiya a yanar gizo da abubuwa masu kama da wannan. To ana cikin wannan tafiya ne kuma sai Allah ya shi shugaban ƙungiyar na ƙasa rasuwa. Sai ƙungiyar ta ƙasa ta yi taro na shugabannin ƙungiya, babban majalisar ƙungiya ta ƙasa gaba ɗaya, wacce ta shafi shugabannin ƙungiyar na jihohi da mataimakansu da sakatarorinsu, da shugabannin malamai na jihohi da mataimakansu da sakatarorinsu, da daraktocin agaji na jihohi duka da mataimakansu da sakatarorinsu, da membobi na EXCO da sakatarori na manya-manyan kwamitoci da directorates da ƙungiya take da su. Aka yi gagarumin taro a garin Katsina, inda a wannan taro a nan aka zaɓi shi shugaba Abdullahi Bala Lau cewa ya zama shugaban ƙungiya na ƙasa, tun da shugaban ya rasu kuma dama shi ne mataimakinsa. Wato kamar an rasa liman, sai aka yi promoting ɗin na'ibi ya zama liman kenan. To wannan shi ne abin da ya faru a wannan lokaci. To daga nan sai ya zama na mun sake haɗuwa kenan. Shi shugaba Mai Gandu, Allah ya gafarta masa, ya rasu a ranar wato ainihin 7 ga watan 12 na shekara ta 2011. Kaga kenan kamar wato kimanin shekara 14 da suka rasu kenan. To a wannan lokacin ne shugaba ya zama shugaban ƙungiya na ƙasa. To sai zama da yanzu da ofis ina directly yana ƙarƙashin ofishinsa kenan, za mu yi aiki tare. To wannan ne dalilin da ya sa muka yi tunani tare da shi yaya za mu yi mu buɗe head office na ƙungiyar a birnin tarayya Abuja, maimakon da head office na ƙungiyar yana Bauchi inda shugaba Mai Gandu yake rayuwa. Da yana Jos, to bayan an yi wata rigima a Jos ya sa shugaban ya hijira ya koma Bauchi. To daga nan sai Bauchi ya zama a head office namu yake. To daga nan ne kuma bayan rasuwarsa muka ga ya kamata mu dawo da head office namu na ƙasa a Abuja, domin zai fi ba mu daman iya gudanar da ƙungiyar da tsara ta da faɗaɗa ta a Najeriya baki ɗaya. To wannan ya sa muka dawo da shi a nan. Daga nan muka dawo muka ci gaba da aiki a Abuja.
Har yau sakatariyar mu a Abuja abubuwa sun yi nisa ƙwarai da gaske. Duk abin da ake buƙata, Allah maɗaukin sarki ya ba mu iko duka an yi. Wato baƙi daga ko ina suka zo a duniya, muna da inda za a tarbe su, muna da masallacin da za su yi darasi, muna da babban ɗakin taron da za su yi taro, muna da babban labirarin da za su yi bincike suna buƙatar research, muna da katafaren masaukin baki da za mu iya sauka su. Duk dai wani abin da ya kamata ya zama na an samu wannan damar, cikin taimakon Allah madaukin sarki an samu dama a yi. To wannan shine alaƙar mu da shugaba. Kuma sai Allah ya sa shugaban shugaba ne tsayayye, shugaba ne mai tausayi, shugaba ne mai karɓar shawara, shugaba ne mai son jama'a da alkhairi, shugaba ne mai kishin sunna, shugaba ne mai tausayawa al'ummarsa. To wannan ya sa muka gamsu, muka fahimci ba ya zo don neman girma ne ko don neman ɗaukaka ba ne, ya zo domin ya taimaki humanity, ya taimaki Islam, ya ga sunna an ɗaga ta. Sai sa muka ga lalle ya cancanci mu bashi kowane irin goyon baya domin muga wannan shugaba ya samu nasara. Kuma alhamdulillah za mu iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Tun ran da aka zaɓe shi, yi wa wato majalisa alkawarin ba zai ci amanar ƙungiya ba, yana kuka da hawaye a wannan lokaci. Bayan ya buƙaci bai buƙata a sauke shi, jama'a suka ce sai yayi, yayi, yayi a ɗauke masa wannan nauyi, aka ce shi ya cancanta. Sannan ya ce, "To, na karɓa da sunan Allah, kuma in Allah ya yarda ba zan ci amanar wannan ƙungiya ba." Da kuma bai ci amanar ƙungiyar ba. Kaga daga lokacin da ya fara shugabanci zuwa yanzu, nasarorin da aka samu, yanzu makarantun mu a Najeriya, in ba ka je director na education ba, ba za ka iya sanin adadin makarantun mu a Najeriya ba. Idan kana son ka san primary nawa muke da shi, secondary nawa muke da shi a Najeriya, sai ka je ofishin directorate na basic education. To a nan in ka tuntuɓi daraktan ofishin, wato associate professor, wato Ibrahim Rijiyar Lemo, wanda associate professor na education, kuma har a PhD nashi da first class degree ya fita. Kaga wannan ba sai an gaya maka cewa ƙwararre ne a harkar da ta shafi education ba. In kana so ka san yawan tertiary institutions da muke da su, irin School of Nursing, Midwifery, irin School of Health Technology, makarantu da ke ba da NCE, College of Education, har zuwa university da muke ginawa yanzu, sai ka je directorate na higher education na ƙungiya kamin ka iya samun data da statistics na yawan da muke da su a Najeriya. Wanda kuma yake jagorancin wannan shine Professor Abdullahi Sale Pakistan, wanda shine shugaban hukumar alhazai na Najeriya maganar da nake a halin yanzu. Farfesa ne, ya yi aiki a jami'a, ya riƙe matsayi tun daga lecturer har ya kai ga abin nan senior lecturer, har ya wuce nan ya kai ga abin nan head of department, har ya kai matsayin dean na Faculty of Humanity a Alƙalam University. Wato sai da ya kai wannan mataki a jami'a sannan ya zo yake riƙe mana da wannan matsayi. Wannan ɓangaren education kenan. In ka zo ɓangaren abin da ya shafi masallatai, a yanzu maganar da ke da kai, muna da masallatan juma'a a Najeriya sama da masallacin juma'a 10,000. Muna da masallatai na kamsu salawar sama da masallaci 50,000 a Najeriya, wanda daraktar ne yana ƙarƙashin shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, wanda babban malami ne, dokta ne, yana da PhD akan ilimi na addinin musulunci, ya rubuce littattafai daban da shi da masu bin ƙididdiga ba za a san iyakarsu ba. In ka je ƙasashen duniya akwai littafansa da larabci, a Makka da Madina ma ana yin amfani da su. To kaga ci gaba, an kai ga matsayin ci gaba. In ka dawo wajen research da bincike, akwai director na library da muke da shi, wanda shi ma dokta ne, Dr. Bashir, wanda lecturer ne a university ta Abuja, kuma matashi ne, babban malami da an yi nisa a wajen karance-karance. Idan ka dawo ta ɓangaren working committee, akwai Sheikh Habibu ya Kaura, shine chairman na working committee, suke tsare-tsaren wa'azukan ƙasa da abin da ya shafi wannan, da sakatarorinsa su Dr. Ibrahim abin nan Idris, shi ma PhD yake da shi a harkar jagoranci da da'awa, su suke kula da wannan tsare-tsaren. In ka zo directorate na da'awa, Sheikh Yakubu Musa Katsina, babban malami ne, ya yi karatu, ya yi da'awa a ƙasashen duniya, yau sama da shekara 50 bai da aiki banda da'awa. Su ne almajiran da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yake posting ɗin su wurare domin su je su yi da'awa tun sanda Gumi yake da rai, wanda shi ne wato darakta na wannan wuri, wanda sakataren sa professor ne shi ma a da'awa da ainihin wato karantarwa, wato Farfeso Jamilu Zarewa, shi ne sakatare na wannan daraktar ɗin. Idan ka bi wato tafiyar ta yi nisa da jami'an ƙungiyar, ko ƙasa ka ba ko country ka ba su sirge za su yi rikewa. Saboda an yi karatu, an ci gaba, an yi. Yanzu maganar da ke maka, muna gina university da ake cewa Assalam Global University a garin Hadejia, wanda yanzu maganar da ke maka ta kai around 80% completion. Muna dab da in Allah ya yarda mu je NUC su ba mu license, wanda chairman na kwamitin da ke gudanar da aikin jami'ar shine Farfesa Labdo, wanda farfesa ne har vice chancellor yayi a Najeriya. Kuma a cikin kwamitocin ma, 'yan kwamitin, ko kwanan nan akwai farfeso ɗaya da yanzu haka gwamnatin Najeriya ta ba shi vice chancellor na wata university a kudancin Najeriya. Saboda haka gogaggu ne su Farfeso Kabir Suwaye, suna nan waɗanda suke ta aikace-aikacen ya za a tabbatar da wannan university. In ka zo abin da shafi humanitarian services, akwai abin da ɓangaren taimakon marayu, wanda Allah ba banda Allah ba wanda ya san adadin marayun da ake taimakawa, wanda ɗaukar nauyin su makaranta, ɗaukar nauyin su a ba su ilimi, ba su abinci, tufafi da sauran abubuwa, ba su magani, in mata ne a aurar da su. Kusan duk ɗan kwanaki kaɗan sai mun aurar da mata marayu, ana aurar da 30 30. Ƙarshe shugaba ma ya zo da wani program cewa duk yarinya da ta zama marainiya, ba ta da iyaye, amma ta haddace Alƙur'ani mai girma, ba ta da iyaye da za su aurar da ita, shugaba ya ce to shi shine ubanta, ya ɗauki nauyin aurar da ita. Irin wannan marayu da suka haddace Alƙur'ani mai girma aka ɗauki nauyin ilmantar da su, ban san iyakarsu ba. Idan ka zo akwai ɓangaren MSIC, masu gutsararrun hannu da gutsararrun kafa, wanda da sai an ɗauke su an kai su ƙasar Indiya, a can za a musu kafafun roba da hannuwan roba domin su samu damar ci gaba da gudanar da rayuwa, miliyoyi ake kashewa. Mun ɗauko wannan program ɗin, mun yi partnership da wasu kamfanoni daga can Indiya. Za a zo nan Najeriya, za mu tattaro irin waɗannan mutanen a Najeriya kamar mutum 100 ko 200, mu kawo su Abuja, mu ɗauko likitocin daga Indiya su zo su gwada kafar mai lafiya da wacce ta gutsire, yadda idan aka masa kafar tsayin su zai zama daidai, ba zai rinka tafiya yana shi ba. Sannan su koma su je su kafofin da hannayen, su sake dawowa, mu sake tattaro mutanen a sa musu, a nuna musu yadda za su yi kyauta, ko kwandala ba za su bayar ba, da abincinsu da transport nasu da sa musu wannan duka ƙungiya ce za su ɗauki nauyi. Idan ka zo ɓangaren scholarship, ban san iyakar yara da yanzu muke da su suke scholarship a waje ba. Ko a wannan satin mun yi taro a Kaduna inda yara guda 11 shugaba ya ba su scholarship, za su tafi University of Sayi a Niger su je su karanto addinin Musulunci. A wannan university din kawai guda ɗaya ta Niger, yanzu muna da yara guda 28 waɗanda suka graduate, wasu sun fara masters, kuma maza da mata, a fannoni daban-daban na ilimin addinin Musulunci. A yanzu muna da yara guda 49 a wannan university da suke karatu. Yanzu ba sati ne mun sake tura yara guda 11. Idan ka bar nan ka je ka Dubai, Jami'atu Kasimiya, akwai yaran mu aure. Saudiya, ban san iyakar yaran mu da suke wannan wurin ba. So duk inda ka je yanzu haka akwai consultants da shugaba ya ɗauko ya kawo su, mun yi zama da su, za su yi mana aiki na nemo wa yara scholarship. Yanzu haka sun sama ma yaran mu scholarship a jami'a da take ainihin wato Malaysia, da jami'a da take Indonesia, da wata jami'a da ke ƙasar Russia, da wata jami'a da ke ƙasar Pakistan, ƙasashe guda huɗu. Already kuma akwai Jami'atul Bukhari a Indonesia, ta ba mu scholarship na yara guda abin nan guda 10, amma guda 10 ɗin da yake karo na farko ne, guda huɗu suka yi passing screening, wanda an gama komai, shugaba zai biya musu ticket da komai da za su tafi jami'a, ta za ta ɗauki nauyin karatunsu da abincinsu da wurin zaman su har su gama. Yanzu yara guda huɗu za su je, sun kuma ƙara mana yara guda biyar, za su zama yara guda tara. So wani yana baka misali ne kaɗan. Akwai makarantu na nursing da ba na ƙungiya ba waɗanda suka baiwa ƙungiya 50% scholarship, ƙungiya ta ɗauki nauyin 50%, a ɗebi yaran talakawa a kai su yi karatu. Akwai New Gate University yanzu haka a cikin jihar Neja, ta ba mu yara guda 10, ko a medicine ko engineering ko da course muke so, ta ba mu yara guda 10, mu mu biya 50% na kuɗin makarantarsu, ita kuma jami'a ta ɗauki nauyin 50%. Yanzu haka wani yara guda 10 'ya'yan talakawa ne ake so a zaɓo, ba irin 'ya'yana, 'ya'yanka, 'ya'yan shugaba ba, 'ya'yan talakawa ne ake zaɓowa, waɗanda su da marayu su ake ba irin wannan scholarship suke tafiya. Kwanaki shugaba ya sama mana scholarship na yara guda biyu, ɗaya zai karanta nursing, ɗaya midwifery. Ana buƙatar yaro ɗaya da yaro namiji, za su yi karatu a wata jami'a a United Kingdom. Shugaba ga 'ya'yanmu, ya ce ba za a ɗauki ɗan kowa ba sai maraya. Ya ce marayan ma ba za a ɗauka ba sai marayan da babansa jami'i ne na da'awa, babansa ko mai wa'azi ne, ko alarama ne da yana jan baki aka yi wa'azi har ya mutu, ko yana aikin agaji hidimar al'umma har ya mutu, wanda dai da'awa woka ne har ya mutu ya bar marayu, to cikin marayunsa yake so a ɗauko Domin irin waɗannan gidajen a ƙara encouraging ɗinsu su gane abin da mahaifinsu ya ne wa hidima ba aikin banza ba ne, abu ne mai daraja. Har yau gashi ana da recognizing ɗinsu akan wannan. So irin waɗannan aikace-aikace da ƙungiya take yi ba za ka iya lissafa su ba, ba za ka iya ƙirga ba a fannoni da dama. Akwai ɓangaren kwamitin sulhu waɗanda su kuma duk inda aka samu wata matsala ko rigima tsakanin mata da miji, tsakanin yan uwa da dangi, tsakanin wa da ƙani, tsakanin wane da wane, ko ɗan siyasa, siyasa ta shigo ta raba su, kuma aikin waɗannan kwamiti shine bi a rinka sulhu ta tsakanin jama'a, domin Allah ya ce wa sulhu khair, sulhu alheri ne, a ga an daidaita rayuwar al'umma. Wayannan aikace aikace su ne irin aikace aikacen da ita wannan ƙungiya mai albarka take yi, waɗanda ba za ka iya lissafi irin wayannan aikace aikace ba a ƙarƙashin ɓangarori da fannoni daban-daban da take da su.
Allah Akbar. Wato jikina ya sanyi. Kuna jin bayanat bakin Sheikh Muhammad Haruna Kabiru Gombe. Wato wannan listin ga da kake lissafan ga, ko da wani ya doki pen da paper, shi ya gaji rubutawa, shi ya gaji. Domin wani abu ne da yake tsari ne da yake, wato tsari ne da yake ya yi so advanced and organized, yana da very impressive da yake mutum shi ka hold emotion ka. Ubangiji ya kara taimaka, domin wannan haske ne. To yanzu Sheikh, ga kanan ga kuma wato Sheikh Muhammad Kabir Gombe da Sheikh Abdullahi Bala Lau, wannan kai kawo wanga da kuke yi duka, wato wani irin matsaloli kuke fuskanta? Domin bai yiwa dai a ce kuna shiga kowane lungu dai a ce dai alhamdulillah, an ce alhamdulillah a domin imani, amma akwai wasu jarabtocin da yake kun gani. Wani ɗaya ko biyu za ka gaya muna wani jarabtan da kuka taba fuskanta da yake ya girgiza ku sosai?
Wato dama ita hanyar da'awa hanya ce take cike da jarabawa, cike take da ƙalubale. Mun ga jarabawa iri-iri. Allah madaukin sarki shi da yake tsarewa, shi ne ke karewa. Ba domin kariya ta Ubangiji ba, da ma watakila ba ma raye. Zan dan baka misali ɗaya ko biyu hakan nan da zai dan haska maka. Ba zan faɗi a zamanin wace gwamnati ba, kar ya zama kamar na yi ɓata gwamnati. Akwai lokacin da ni ɗin nan da kaina aka kamo ɗan Boko Haram, an ɗaure shi da sarƙa, aka zo da shi Gombe, akan cewa ni Kabiru Gombe ne nake sponsor ɗinsu. Aka zo da shi wato barikin soja na Gombe. Sannan aka zauna da kwamandan sojoji da darakta na SS da dukkan jami'an tsaro da suke Gombe, kwamishinan 'yan sanda, kowa da kowa. Ya yi musu bayanin cewa sojoji ne kuma suka kamo shi, suka zo da shi a mota ta sojoji. Ya ce ai ni ne malamin su, ne nake ɗaukar nauyinsu. Aka ce ta yaya nake ɗaukar nauyinsu? Sai ce ai zuwa da nake yi a da na faɗa maka na yi tafsiri shekaru a Adamawa. Sai ce ai zuwa da nake Adamawa tafsiri ba tafsiri ne ke kai ne ba, camouflage ne. Muna fakewa ne da tafsiri, amma abin da ke kai ne recruiting yan Boko Haram ne ke.
Subhanallah.
To ta wace hanya yake recruiting? Sai ya ce musu ai Sheikh Bala Lau yana da kamfani, ana cewa kamfanin Al'ahli Security. Kuma haka ne, Sheikh Bala Lau yana da kamfanin Al'ahli Security, wanda aikin wannan kamfani shine kamfani da ke da rijista da gwamnati da lasin da komai, ya ma taɓa yin na ɗaya a Najeriya a wajen kwari. Shi kamfanin Alhali Security, kamfanin Sheikh Bala Lau ne. Ya ma taɓa yin na ɗaya a Najeriya, aka ba shi award. Ba wani kamfanin security da ya san aiki da ka'ida kamar shi.
Masha Allah.
Akwai ma'aikata sama da 1000 waɗanda aka yi posting ɗinsu wuraren gwamnati da kamfanoni da ma'aikatan gwamnati da gidajen manya da sauransu, suna yin aikin security a waɗannan wurare, ana biya, shi kuma shugaba yana biyan su. Akwai ma'aikata da dama dai cikin hanyoyin da ya samu al'umma aiki. Sai ce ai ta wannan kamfanin ne ake ɗauko matasan ake recruiting nasu. Kaga wani abu ne da zai kama hankali. Ya ce kuma ina da gida guda, ina da mata na guda biyu a Gombe, kowace gidanta daban, ɗaya a unguwa kaza, ɗaya a unguwa kaza, kuma haka ne yadda ya faɗa. Sannan ina da mata a Kano, ina da gida a Kano. So yadda ake kenan. Shikenan sai aka ga to bari yanzu a jira da daddare Za a zo da jami'an tsaro, a zo wannan gidan nawa a balla a shiga, in ba a same ni ba a je ɗaya, in ba a same ni ba a wuce Kano a je a kamo ni. Kuma abin da aka ba su umarni, in an kamo ni kawai a harbe. So wannan mutum ya an shirya wannan cikin wani ikon Allah, ɗaya daga cikin jami'an sai abin ya sai suka taho tare da shi ya zo ya nuna musu gidajen nawa. Aka zo da shi nuna gidan da uwar gidana take, aka kai shi nuna gidan da matana take. To da suka zo gidan da uwar gidana take, makwabcin gidana wani ne ba musulmi ba ne, wani tsohon ma'aikaci ne, tsohon sakatare na Shongom Local Government. So sai gashi ya fito daga cikin gidansa. Sai suka tambaye shi, wannan gidan waye ne? Sai ce gidan wani ne da ake cewa Malam Kabiru. Sai ce ya kuke zaune tare da shi? Sai ce ai ba ma mai zama ba ne, kusan kullum baya nan. So mu ba muka daɗe ba mu gan shi ba. Sai suka kalli juna suka ƙara confirming, eh to lallai aikin da nake tafiya kenan.
Subhanallah.
Sai suka ce masu to idan ina nan su waye ne suke zuwa wajena? Sai ce ai yana nan ba masu zuwa, waɗanda suka fi zuwa wajensa su ne 'yan izala. Sun rinka zuwa da motocin izala gidan nan kenan. To ashe ɗaya daga cikin jami'an ɗan izala ne. Wannan kalmar izala da aka faɗa sai ta fara bashi rigin, to ya za a yi malamin izala ya huɗa da Boko Haram? Bayan izala ita ce ƙungiyar da tafi kowace ƙungiya yaƙar Boko Haram. Abin sai dame shi. Bayan sun koma ofis sai ya kira wani daga cikin malamai na, wani babban malami a cikin malamai na a Gombe. Ya san shi, sai ya ce masa ana gafarta malamin fa an kai mu wani gida, an ce gidan na malami ne kuma dan Boko Haram ne, kuma an ce dan izala ne. Me sunan sai ya ce Kabiru. Idan aka kai ku sai faɗa anguwar. Sai ji malami na cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce mene da aka rama kalla? Ya ce ai sharri aka shirya masa.
Allah akbar.
Sharri ne. Ai baka san Malam Kabiru Gombe ba? Sai ce Malam Kabiru Gombe da ke mana wa'azi? Sai ce eh. Sai ce a to wannan sharri ne. Ya ce to mu lokacin da za mu yi shahada ya zo kai mana addu'a. Amma kamin nan ina so in zo in tabbatar da gidan, amma ba zai yi in zo da motata ba, domin duk titin gidan an zuba jami'an tsaro sama da 50 a kowane titi na gidan. Duk wanda zai wuce za a gaishe shi. Kenan ya ce sai dai zan bi motar haya in zo gidanka sai mu shiga motarka. Da ya shiga motar nasa ma kwantawa ya a baya. Shan ya zo da shi wannan gidan, ya ce nan gidan, ya ce eh nan gidan ne. Ya wuce da shi ɗan gidan, ya ce nan gidan, ya ce eh nan ne. Sai ya ce ya tabbata haka ne. Masu son su yi wannan suna ƙoƙarin su shirya rikicin da suke so Najeriya ta rikice ne. Da Najeriya suke gaba. A yana komawa sai ya je samu wannan da aka zo da shi, dan Boko Haram da aka zo da shi a daure. Ya je same shi yana masa bindiga, ya ce ga min waɗanda suka saka kai wa malamin mun shari ko harbe ka. Da yaƙi da ya ga kamar da gaske yake zai harbe shi, sai ya ce a dakata. Shi ba a ce za a harbe shi ba. Kuma an masa alkawarin ba za a daddake shi dai a ji masa ciwo, amma za a yi jinyarsa, sannan yana so a fidda shi waje ma za a fidda shi waje, amma ba a ce za a kashe shi ba. Sau da shi sa shi aka yi. Ya ce yi bayani, ya bayani, ya recording da kansa. Bayan ya yi recording ya sake rubuta statement ya kawo mishi ya sa hannu. Sannan gari na wayewa ya zo samu shi kwamandan sojoji. Ya ce wannan case ɗin set up ne. Ka biyar mutumin nan da kanka. Sannan ga gashi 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 gashi. Suka je tabbatar masa da set up ne. To a lokacin da aka ce to a faɗa min inda nake da zo ana nema na. Aka buga mun waya ina Abuja, na taso na zo, muka je na samu duk jami'an tsaro na jihar Gombe an tara su a wurin shugabanninsu. Aka je aka zo da mutumin nan, na kalle shi ban taɓa ganin shi ba.
Allah akbar.
Da ya zo aka ce masa, nuna wane ne Malam Kabiru anan, ya nuna don an nuna masa hotona. Aka ce me zan ce? Na fara yi masa tambaya, na masa tambaya ta kusa 50, ba wacce ya ansa.
Allah akbar.
Ba su ma san yana jin Turanci ba sai a lokacin. To ƙarshe dai duka aka tabbatar da set up.
Allah akbar.
Wannan shi ya kulla alaƙa tsakanina da waɗannan jami'an tsaro da har yau muna mutunci tare da su.
Masha Allah.
Shi kuma aka tafi da shi, na san daga can dai sun kashe shi. To kaga irin yadda za a iya kulla mana sharri na rayuwa.
Subhanallah.
Ɗaya kenan. Na biyu, wata rana mun taɓa tafiya tour.
Kibla FM.
Mun tafi tour da Sheikh Bala Lau da Farfeso Pakistan da darakta namu na social media ana ce masa Ibrahim, da wani ana ce masa Idris Lau, wato kamar yana cikin jami'anmu na ƙungiya amma dan uwa ne a wajen shugaba. Muka je muka halarci wani taro da aka yi da su Sarkin Musulmi da waye Abu Dhabi a kan abin da ya shafi polio a lokacin. Bayan mun gama taron muka wuce Saudiya muka yi umra, daga nan muka wuce Egypt, muka je Masar, muka je akwai wata university da za mu je mu ziyarta a ƙoƙarin shugaba da ya za mu sama wa yara abin da scholarship. Muka je Azhar, muka ziyarci ɗaliban mu 'yan Najeriya da suke jami'ar Azhar. Muka wuce Iskandariya, Alexandria kenan, muka je aka ziyarci ɗalibai. Ka san me yake faruwa?
No.
Ina dawowa mun zo airport, sai ga wani saurayi musulmi ɗan Najeriya ya zo, shi ke ja mana jakunkuna, shi ke taimaka hidima. Ba mu san shi bai ce ai ba ku san mu ba, akram kallah, ai mun san ku, Sheikh wani duk ya kira sunayen mu. Bayan mun gama sai ya ce mun, da Allah malam, akwai abin da nake so gaya maka. Nace masa menene? Ya ce ni ina zaune a nan Egypt ne kuma ina yin sana'a ne ta canji, Bureau de Change, canja naira zuwa kuɗin
wani kuɗi daban,
zuwa dola, dola zuwa kuɗin Egypt, haka ne. Ya ce kuma muna yi wa ɗalibai sauƙi da marasa lafiya in sun zo asibiti, mu kuma ta nan muke ba addini gudunmuwa. Na masa addu'a, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara albarka. Sai ce mu akwai ƙarina wanda muke harkar tare da shi, amma shi yana Abuja yanzu haka, yana airport na Abuja yana jira, akwai kuɗin da zan tura masa $30,000, dala 30,000. Na rasa wani amintacce zan samu in bashi ya kai mishi. To daga ka sai hankali na ya kwanta, zan tura masa number ka, don Allah ga wannan dala 30,000, sai ka je sai ka bashi. Da ya fara da ce, a to abu ne mai kyau, amma sai dai akwai matsala. Ya ce mene? Sai ka san mu ba ma saba doka. Doka ce kuɗi idan ya kai $10,000, to idan za ka yi tafiya da shi dole sai ka yi declaring a airport a wajen custom. Na ce da zan baro Najeriya bai yi declaring cewa zan shigo nan ƙasar da $30,000 ba. Da na shigo nan ƙasar bai yi declaring cewa na shigo da $30,000 ba. Yanzu kuma sai a gane da $30,000 zan shiga Najeriya. In tsautsayi ya sa jami'an tsaro suka gani, laifi ne babba, wannan isa capital offense. So duk abin da ya saba doka ba ma yi. Da na san da wannan, to da sai mu bi ka'ida da ya kamata a bi. Yanzu ko babu dama mu bi wannan ka'idar saboda na riga na shigo bai yi declaring ba, babu yadda za a yi da karɓa. Ya matsa ya matsa, na ce masa a mu doka ne ba ma karɓa. Ya ce to shi ke ne haƙura. Ka san me ke faruwa? Muna shiga airport wajen screening sai ga jami'an tsaro sun zo.
Subhanallah.
Who is Muhammad Kabir? Aka ce masu su gani. Suna zuwa suka kama ni. Ina jakata? Aka ce ga ta, suka ɗauki jaka. Na ce menene? Aka ce ana tuhuma ta da money laundering. Na ce how? Aka ce yes. Na shigo da akwai kuɗi a hannuna $30,000. Suka faɗi exact amount. Na ce ni babu 30,000 tattare da ni. Ƙarshe aka ɗauke ni aka yi wani ɗaki a cikin airport ɗin, jami'an tsaro sun zagaye ni.
Kibla FM.
Aka caje ni daga sama har ƙasa.
Subhanallah.
Abin da nake da shi $500.
Allah akbar.
Sai ɗan wani kuɗi na Najeriya da bai ma kai $100 ba. Jakata sai da aka kamar za a yayyaga ta. Ba wani lungunta da sakonta da ba caje ba. Babu. Sai suka za suna kallon juna, suka ce lalle mun samu wrong information.
Allah akbar.
Don Allah I should pardon them. Na ce a ba matsala, ai mu mukan ba security haɗin kai. We are always ready to cooperate with security. Saboda idan babu security da wannan airport din babu ita yanzu. Ni ma ba security da ban zo ba. Suka tsaya suna mamaki. Ƙarshe muka kamo hanya, na dawo na shiga jirgi. Kin yi kaɗan da ma jirgin ya tashi ya bar. Ashe wannan kuɗi da aka ba da set up ne. An ba jami'an tsaro leakage, gani nan zan shigo da kuɗi. A lokacin abin da suka shirya, da an kama ni daga kuɗin, to shikenan, sai a ce dama ina karɓo kuɗi daga wajen Mursi. A lokacin Mursi yana shugaban Egypt, kuma ana rigima da shi a duniya. Sai a je daga wajensa nake karɓo maƙudan kuɗi, ina zuwa Najeriya ina sponsor ɗin yan Boko Haram. So ashe abin da aka shirya ke.
Allah akbar.
Allah maɗaukin sarki kawai ya bani har na kai kamar in ji tausayin yaro ya karɓi kuɗi. Wata zuciya ta ce no, alhaƙu haƙu ayyuta ba. Kullum daure kai abin da shi ne daidai. Na ce masa kawai ba zan karɓa. Yadda yaro ya nuna mun Allah ya nuna mana Allah yake, zaka ga yaro zaka ɗauka baka taɓa ganin samari mai imanin sa ba. Ba shi zai baka mamaki ba. Bayan na sauka a Najeriya, custom da suka zo, sai wata ma'aikaciyar custom musulma ce, sai ta matso kusa da ni, ta ce, "Malam, ka ƙara dagewa da addu'a, addu'a ce ta tsallakar da kai a Cairo." Suna nan Najeriya har an ba su labarin me ke faruwa a can. Ta ce banda addu'a babu abin da zai iya tsallakar da kai, so ka ci gaba da addu'a, kar ka wasa da addu'a. Na ce mata na gode. Wanda ina faɗa maka tarko biyu kaɗai kenan da aka, wanda kowanne zai tafi da rayuwata ne.
Gaskiya ne.
To irin wannan sai in kai dare ina lissafa maka, wanda ko iyalai na ma ban ba su labarin, ba san da wannan labarin.
Allah akbar.
Iya kawai in ya faru mu tattauna da shugaba, mu ce mu ƙara dagewa da addu'a, lalle muna kan hanyar annabawa. Wanda ba zan kwatanta maka shirin da za a kirkiro a haɗa da mace ba, a ɗauko yarinya da sabon ciki, yarinya kyakkyawa tana da ciki kamar na wata ɗaya, a turo ta gidana a ce ta zo ta kawo min ziyara
Kibla FM.
saboda addini. Abin da ake so ta kwana 2 ko 3 ko 4 a gidan, da daddare a zo da jami'an tsaro da 'yan jarida a ce an samu na yi abductar aure a gidana, ko a'a yar mutane na ɗauko ta na aje ta a gidana. Ƙarshe sai a ce ba a ma yadda ba kwanakin da ta yi a gidana budurwa ce, sai an je an kai ta an yi mata test, pregnancy test. Da an je an yi test a ce positive, a yaɗa wa duniya cewa Sheikh wane ya ɓoye wata yarinya ya mata ciki a gidansa. Kamin a ji kotu a iya gama warware matsalar, an gama ɓata mana suna. Ahlus sunna sun yi kuka har sun gaji, kuma su rasa yadda za su iya yadda ko su karyata lalle yarinyar a gidana aka same ta, kuma ta yi kwanaki a gidana, kuma lalle ya tabbata ga rufin da likitoci tana da ciki. Wa zai iya tsallakar da mu? Irin wannan an shirya bai kai sau nawa ba. Allah ya taimake mu, mun tun da wuri muna da policy da ba za mu taɓa yadda mu ba da wata ƙofa da wani abu mai kama da haka ba iya faruwa.
Allah akbar.
Irin wannan challenges suna nan, shi yasa ya zama har an ma rasa yadda za a yi, sai dai a mana ƙarya. Amma dai baka isa ka iya kawo wani abu da zai iya ba da shubuha ba ma. Shi yasa yanzu sai abin ya dawo sai a ce ai an ga hoto na tare da matana mun shiga jirgin ruwa, ko an ga hoto na tare da matana a supermarket, ko an ga hoto na tare da mata. Kwanaki kan ma hoto na ne tare da matana a cikin gida mai muka ɗauka, da lullubinta jikinta duka a suturce, ni ma da rigata da hulana kuma a cikin gidana. Amma sai da aka yada ana cewa to kun ga malamin kun na malamin banza ne, dan duniya ne, kaza ne.
Ya Allah, ya Allah.
Na je wani gari Namunu a Burkina Faso, na samu har an kusa a yaƙi tsakanin ahlus sunna da yan ɗariƙa akan hoton. Kuma fa mata ta ce, ba wai matar. Na ce to Allah mun gode maka tun da har ka rufa mana asiri. Ya zama na ƙarya ma in za a mana yanzu sai dai a mana da iyalanmu, ba za a yi mana da matar banza ba.
Allah.
So wanda ma sai dai mu gode Allah madaukakin sarki.
Gaskiya ne.
So irin wannan challenges suna nan.
Suna nan.
Kuma wancan magana da faɗa maka na Boko Haram da an samu tabbatar da kitse, to ba ni kaɗai ba, da Sheikh Bala ne. Sheikh Bala ne, dan kar ka manta an ce ta hanyar Al'ahali Security ake training ɗin yan Boko Haram.
An link company shi.
Kamfanin kuma na Sheikh Bala Lau ne. So da an kama ni za a kama shi.
Shikenan an cuce wato ƙungiya gaba ɗaya kenan da luma.
Shikenan an kashe al'umma.
Subhanallah.
To irin wannan challenges, Fuad, suna nan ba su da iyaka.
Subhanallah.
Ƙara a duniya lafiya mamaki muke yi. Kuma sai mu yi wa Allah godiya ta musamman da ya sa muka tsallake wannan kwanan. Idan muka tsallake sati lafiya kalau, sai mun tsaya mu yi wa Allah godiya da ya kare mu a wannan sati.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To balle idan muka yi wata lafiya kalau, muka yi shekara lafiya kalau.
Sheikh, wato da yake ka kyautata mana lokaci ya wuce ma lokacin da muka alkawali, amma ina so ko da minti wato 10 ne in dai akwai dama, wato mun gan kamar wurin shanin da'awanka inda ka fi ƙarfafa karfinka shine shanin bid'a da boka. Shanin bid'a da boka. Me yasa, menene ke girgiza ka ki sake wannan topic nan? Me ka gani, menene ka samu cikin rayuwanka da ya bari ka ki wannan ababa guda biyun ga? Shine nike so a muna wannan bayanatin nan cikin minti 10 haka, ko yanda Allah zai sauke maka, a muna wannan bayani kafin mu gama. Bismillah.
Farko ne ita bid'a na gane hatsarinta. Ita bid'a tana da manyan hatsari guda uku da su suka fi komai hatsari, su ne kuma mutane ba su gane ba. Hatsarinta na farko shine idan kai bid'a kana so ka ce ka ci gyaran annabi ne. Annabi bai iya ba, kai ka iya. Annabi bai sani ba, ka fi shi sani. Ga wata hanyar da za a bi a shiga aljanna da annabi bai santa ba, bai yi bayani a kanta ba. Kai ka gano ta. Idan kuma ka ce annabi ya santa amma bai faɗa ba ne, tunda dai babu ita a rubuce. Kina abin da ke suka gwada wa duniya shine akwai wani ilimin hanyar da ake tafiya aljanna da annabi ya ɓoye bai gaya wa jama'a ba.
Subhanallah.
Alhali kuma Allah madaukin sarki ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fa ma ballagta risalatahu. Ya kai wannan annabi, ka isar da dukkanin abin da Allah ya saukar maka. Idan cikin 100 ka faɗi 99 ka ɓoye ɗaya, Allah ya ce ni a wajena kamar ka ɓoye duka ne. To yanzu kai sai ka ce ga wata hanya da za a bi a je aljanna, ga wani aiki da za a yi kuma lada za a samu, amma aikin nan annabi bai yi shi ba, bai yi shi ba, ba a yi a gaban shi ya shiru ba, kuma ka ce hanyar nan ibada ce da za ta fi aljanna. Ba cewa kai lafiya za a ƙara ko kuɗi za a samu ko daɗi za a ji ko morewa za a yi a nan duniya ba, a'a, cewa kai wannan hanyar ibada ce, lada za a samu ta hanyar za a iya tafiya aljanna. Shi yasa zaka ya ce to me yasa kuka sa fanka a masallaci? Da na sa fanka a masallaci ta hura min iska, lada nawa zan samu domin na sha fanka? Ai ba na sa fanka domin neman lada ba ne, ban ce addini ne sa fankan ba. Kamar yadda na sa fanka a wannan ina sawa a ɗaki na, har a gidan giya ma ana sawa. Na sa ne domin in ji sauƙin zafi, in ji daɗi yadda zan samu damar ci gaba da ibada. Kenan ba ta da alaƙa da wai ibada ce ita fanka da ni. Shi yasa idan fanka ta ɓaci ba zan yi sujudan ƙabli ba ko in yi sujudan ba'adi, saboda ba addini ba ne.
Na'am. Gaskiya ne.
Ka gane?
Na'am.
To amma kai wannan abin da ka kirkiro ka kawo, ko ka ce na wa'azi da lasifika, yan na yi wa'azi da lasifika da murya ta ta ƙara volume ne wanda ke nesa ma ya ce. Ban ce ita lasifika ga wata ladar da zan samu saboda a jikin lasifika ne magana. Ban ce ibada ce ba. In ta tsaya ban ce ga ladar da za a samu ko a rasa ba. To amma yanzu wannan ita bid'a wani aiki da ka kirkiro cikin addini, ka ce wannan abun in an yi shi za a samu lada. Allah yana son a yi abun, amma ba a taɓa jin abun a bakin annabi ba. Annabi bai aikata ba, ba ma taɓa yi a gaban annabi, annabi ya yi shiru bai hana ba. To kaga a nan abin da kake so ka gwada mana ɗayan biyu ne. Ko dai annabi bai san abun ba kai ka sani, kafin annabi ilimi kenan. Ce sa ka ci gyaran sa. A annabi ya sani amma bai gaya wa kowa ba. Na yanzu abin da ke so gaya wa jama'a shine annabi ya yi ha'inci a risalar da aka bashi. Bai isar da saƙon da Allah ya bashi duka ba, tunda ga wani abu annabi ya san shi kuma an yi za a samu lada a je aljanna amma bai faɗi shi ba. To matsalar bid'a ta farko shine annabin nan da kaga bai iya ba, bari ka ci gyaran shi. Shi yasa Allah ya ce allazina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Wato kaman ka wuce gaban Allah da manzansa ne, tunda Allah da manzansa ba su ce ayi ba. Wannan shine hatsarin bid'a na farko, Malam Fuad. Hatsarin bid'a na biyu, Malam Fuad, Za ka ji cewa mun fi ma nan daga tafe da yadda muke wa'azi akan shan giya, fiye da yadda muke wa'azi akan ƙarya, fiye da yadda muke yin wa'azi akan zina ko luwaɗi. Shine ita bid'ar tafi zinan hatsari, tafi luwaɗin hatsari, duk sauran tafi su hatsari. Ka san dalilin, Malam Fuad?
An muna bayanin Cable FM. Bismillah.
Ɗaya daga cikin magabata, ina jin Sufyan, yana cewa albid'atu ahabbu ila shaytani min al-ma'asiya. Shaytan yafi murna idan kai bid'a fiye da in kai sabon Allah. Idan kai bid'a, shaytan yafi murna fiye da idan kana zina ko kana shan giya ko kana luwaɗi. Aka ce masa saboda me? Sai ce fa innal ma'asiyata yutabu minha wa amal biɗa la yutabu minha. Yace duk mai yin sabon Allah ya yadda sabon Allah yake, mazinaci ya yadda yana saba wa Allah ne, mai shan giya ya yadda yana saba wa Allah ne, mai luwaɗi ya yadda yana saba wa Allah ne. Saboda haka ana sa ran ya tuba domin ya yadda sabo yake yi. Amma shi mai biɗa tubarsa tana da wahala. Dalili shine shi bai ma yadda sabo yake yi ba. Bayan ya saba wa Allah, ya saba manzon Allah, ya ci gyaran annabi, wa annabi zanga-zanga, ya yi ta'addanci a cikin jurisdiction na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya shiga hurumin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wai kuma duk da haka kuma jira yake a bashi lada, shi gari yake akwai wata lada da za a ƙirga kuma a sake bashi ta wannan hanyar ma aljanna zai je. So idan ka zo kai masa wa'azi, in dan giya ne sai ya ce to ku taya mu da addu'a Allah ya sa mu gyara. In mazinaci ne sai ya ce ku taya mu addu'a Allah ya sa mu gyara. Amma in dan bid'a ne sai ya ce ga makiyin annabi zai raba ni da hanyar annabi.
Ya Allah.
To ya za ya tuba? Far ka gane matsalar biɗa na biyu?
Da kyau.
Hatsarinta na biyu da yasa ta ɗauki attention namu. To sai hatsarinta na uku da duk yafi wannan girma. Menene wannan hatsarin? Yanzu idan shedan ya zo ya samu mutane, ya ce ku yi kafirci, ba za su yi ba. Ba yadda za ka zo ka samu musulmai ka ce ku zama kafirai su yadda, sai dai a yi bala'i. Idan ya ce ku zama mushrikai, ku haɗa Allah da wani, ba za su yadda ba. Shi shedan ya san wannan. To ya zai ya mai da su kafirai ko ya zai ya mai da su mushrikai? To sai ya gano hanyar da zai shine bari ya fara musu daga biɗa. Biɗa zai fara kawo musu. Idan shugaban kasa zai je gari, ai ba shi yake fara zuwa garin ba. Za a fara tura yan protocols ko?
Na'am, haka ne.
Da jami'an bincike da waye su je na garin su binciki ya tsare-tsaren suke, me tsarin security, ya masaukin da shugaban kasa zai sauka, ya me aka tanada. Sai ya je su sun je za su duba tanade-tanaden da ya kamata, su tabbatar da sun samar da yanayin da ya dace shugaban kasa ya zo. In sun gama sannan su ce shugaban kasa to bismillah, komai ya daidaita, kana iya tasowa ka zo. To haka kafirci da biɗa suke. In kafirci zai je gari ba zai fara zuwa ba, zai fara tura biɗa ne. Biɗa ita za ta fara zuwa ta shirya masa masauki, ta shirya masa security, ta shirya masa komi, ta tabbatar da yanayi ya daidaita, yanzu in ya zo ba matsala. Sannan sai ta ce wa kafirci taso ka tafi. Ya za ka gane wannan, Fuad? Kafirai a zamanin Annabi Nuhu suke cewa wa qalu la tazarunna alihatakum wa la tazarunna waddan wala suwa'a wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Manyan kafirai ke faɗa wa ƙanana zamanin Annabi Nuhu, kar ku yadda ku bar waɗannan gumakan naku da kuke bautawa, kar ku bar wuddu, kar ku bar suwa, kar ku bar yagusa, kar ku bar nasara, kar ku bar waye. Waɗannan sunaye na waɗannan gumaka da kaji sun ce kada a saurari Annabi Nuhu a ci gaba da bauta musu, asalinsu manyan maluman addinin musulunci ne, ba gumaka ba ne. Akwai Sheikh Yagusa, akwai Sheikh Ya'uka, akwai Sheikh Nasara, akwai Sheikh Wudda. Manyan-manyan shugaban malamai ne da suka karantar da tauhidi, suka karantar da aƙida, suka karantar da musulunci. To sai Allah ya musu rasuwa. Sun tarbiyyanci jama'a akan tauhidi da addini. To yanzu shaidan yana so ya zo ya mai da wa'annan mutanen mushrikai, ya sake mai da su ruwa, ya mai da su kafirai. Ya san in ya zo ya ce musu ku zama mushrikai ba za su yadda ba, sun sha tauhidi.
In ya ce musu ku zama kafirai, ba za su yadda ba, sun sha tauhidi. Da ya fara zuwa, sai fara zuwa musu da bid'a. Wace bid'a ya zo musu da ita? Sai ce to kun ga dai waɗannan manyan malamai ne da sun yi wa addini hidima. Suka ce ƙwarai da gaske. Kuma kullum kuna yi musu addu'a. Eh, ƙwarai da gaske, kullum muna musu addu'a, Allah ya gafarta musu. Sai suka ce musu wannan bai isa ba. Ku mai da shi ka'ida, duk sanda za ku fara wa'azi sai ku musu addu'a. To daga nan duk wanda ya zo zai fara wa'azi, kamin ya fara wa'azi sai ya ce to ya gusa ya yi aiki wa addini, ya yi kaza ya kaza, saboda haka Allah ya masa kaza, Allah ya masa kaza. Wudda ya yi kaza, Allah ya masa, duk suka mai da shi ka'ida. Shedan ya fara dora su akan bid'a. Da tafiya ta tafiya sai ce musu to ai wannan bai wadatar ba. Ku sa hotunan su a majalisun ku, domin in kun gan su zai sa ku ƙara ƙoƙari wajen ibada da tunawa da aikin da suka yi. Sai suka yadda. Daga nan sai suka yi mutum mutumin su suka aje, amma fa ba don su bauta musu ba. Dan idan sun gan su su tuna da aikin da malaman suka yi, su kare wa malaman addu'a. Da shaɗin ya kawo su wannan position din sai sake dawowa. Sai ce to ai ni shawaran ba da nake ba muku, yadda waɗanda suke da tsarki, idan za ku roƙi Allah ku yi kamun kafa da su, duk abin da za ku ce Allah ya ba ku, ku ce albarkacin su. An wuce bid'a ta gaba. Daga nan sai Allah ka ba mu zaman lafiya albarkacin ya uka, Allah ka ba mu zaman lafiya albarkacin ya gusa, Allah ka ba mu zaman lafiya albarkacin wani, Allah ka ba mu zaman lafiya albarkacin wani. Har yanzu ba su zama mushrikai ba, amma sun bid'a ta ƙara zurfi.
Kibla FM.
Daga nan da shi ya sake dawa, wa'annan su mutu, ƴaƴansu da suka taso sai ce ai ba ma maganar albarkaci ake ba, ai wa'annan su ne masu biyan buƙatar.
Subhanallah.
Ai ku tsarkin ku bai kai ku roki Allah kai tsaye ba, su za ku roƙa, su sun san hanyar da za su kai wa Allah roƙon ku. To daga nan sai a zo ana yaya gusa ka bani haihuwa, yaya gusa ka bani kuɗi, ya uka ka bani zaman lafiya, nasara ka sa in gama lafiya. Yanzu sun daina roƙon Allah, sun koma suna roƙon wa? Wani Allah. Sun zama mushrikai ko sun mushrikai ba? Sun zama mushrikai.
Mushrikai, haka ne.
Kaga shedan da ya zo bai fara ce musu ku shirka ba, ya san ba za su yadda ba, sai ya fara ɗauko su daga bid'a step by step. To ita bid'a matsalar take nan. Yanzu ka kalli yadda ake maulidi da a Najeriya, ai da manufa mai kyau aka kirkiro. Na faɗi wannan magana aka gutsire inda na ce da manufa mai kyau, aka ce Malam Kabiru Gombe ya ce maulidi abu ne mai kyau, sai aka gutsire iya wannan, ba faɗi sauran bayanin ba. Ai waɗanda suka kirkiro maulidi ai da manufa mai kyau suka kirkiro shi. Shine ya za a koya wa yara san manzon Allah, a koya wa jama'a su ƙaunar annabi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don Allah Fu'ad, a koya wa yara ƙaunar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam abu ne mai kyau ko mara kyau?
Alheri ne.
Alheri ne. Sanda aka fara da wannan niyyar aka fara. Shi yasa a makarantun islamiyya ake yi, a tara yara a makarantun islamiyya, a karanta musu tarihin annabi, a yi musu wa'azi, a karanta musu wasu waƙoƙi na ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kibla FM.
Ba wani kiɗa, ba wani rawa, ba wani iya shege. A taru a masallatai a yi da haka ake yi. Kaga abun mai kyau ne, sai dai kuma dai bid'a ne, annabi bai yi ba. Duk wanda ka tambaye shi cewa annabi ya taɓa yi, zai ce maka annabi bai taɓa ba. In zai ma sai dai maka kame kame bai. Akwai wanda yake ya ce annabi yana yin maulidi, nace aka ce me yake maulidi? Shi ne duk ranar Litinin da Alhamis yana azumi. An tambaye shi ranar Litinin me yasa yake, ce saboda ranar aka haife ni. Yace to a wannan maulidi ne. To mu da ku mu haɗu mai irin maulidin da annabi yayi mana, duk Litinin mai azumi. In duk Litinin za mu haɗu da ku mai azumi, akwai wani Ahlus sunan da yake gaba da wannan? Saboda annabi yayi. Zai ce maka annabi bai yi ba, Abubakar bai yi ba, Umar bai yi ba, waɗanda suka fi kowa san annabi babu wanda ya taɓa yi. Sannan ka ɗauko littafin musulunci ka ce a Qur'ani akwai, zai ce ma babu. A Buhari fa babu. Ini ɗan izala ne, ban san annabi, shi yasa ban kawo ba. Na ce Imam Bukhari da bai kawo shi ma bai san annabi ne? Ko mantawa yi? Muslim da bai kawo shi ma ɗan izala ne? Ko mancewa yi? In shi ya mance, Nasa'i da bai kawo ba?
Dan Izala ne, ko shi ma duk mantuwar ta shafe shi? Turmuzi da bai kawo ba, Abu Dawud da bai kawo ba, Ahmadu bin Hanbal bai kawo a cikin Musnad ba. Me yasa babu a Muktasar? Me yasa babu a Qawaidi? Me yasa babu a Halari? Me yasa babu a Ashmawi? Me yasa babu a Izziya? Me yasa babu a Risala? Me yasa babu a Askari? Me yasa babu a Muktasar? Me yasa Muwadda bai kawo, Imam Muwadda Imam Malik, Imam Malik bai kawo ba? Duk waɗannan makiyan Annabi ne, ko kuma duk waɗannan mantawa suka yi? Me yasa duka babu? To amma har da rashin kyan nasa an ɗauko shi da manufa mai kyau kuma da tsafta. To amma da za ga gane sharrin bid'a da shirin ya kawo musu cewa to mu yi wannan don mu nuna ƙaunar Annabi, aka karɓa, aka fara yi a masallatai da makarantun Islamiyya. Shirin ya ba su ya da su a wurin? Bai ba su a wurin ba. Daga nan shirin yake matsawa da su gaba, ya matsa da su gaba, ya matsa da su gaba. Yau an wayi gari idan aka ce maka maulidi ya zo, abin da suke cewa duk abin da kai a ranar ya halatta domin san Annabi ne kawai ya sa kai. Akwai wuraren da zaka je ga coci ake zuwa karɓo aran ganguna badujala, a zo ana kaɗawa, an sa kaya irin na 'yan coci. Ba magana haɗuwa maza da mata ake ba, ba magana 'yan mata su haɗu suna rawa ta fitsara da iya shege ake yi ba, ba maganar rashin mutuncin da ake yi wa addinin Musulunci ake a wurin ba. An ma wuce wannan karatun gaba ɗayan su. To amma kaga sanda aka bid'a ta fara, shi ɗan haka zai ta tura ta gaba, ya ta tura ta gaba, da haka da haka har ya kawo su da yanzu su karan kansu maluman da ke maulidin ma masu hankali a cikin suna cewa fa maulidin mun nan fa ya saba wa ka'ida, ya saba wa abin da ya kamata a ya saba wa shari'a. Masu hankali cikin su ma sun ce wannan abin ya wuce iyaka, ya wuce hankali. To wannan shine hatsarin bid'a. Ita bid'a, idan shedan ya ɗauko ka da bid'a, ba zai bakka ba sai ya kai ka cikin shirka, sai ya dangana da kai, ya ga ka bar musuluncin gaba ɗaya tukuna hankalin sai kwanta.
Subhanallah.
So in kana so ka hada mutane fadawa kafirci, ka hada mutane fadawa cikin shirka, to number one shine ka tare bid'a. Kar ka kuskura ka barta ta shigo. Matsiyaciya ce da ka batta ta shigo, to tana shigowa kuma komai ya gama lalacewa. Waɗannan manyan dalilai guda uku su ne dalilan da ya sa ka ga bid'a ba ma ɗaga mata ƙafa, muke taka mata birki. Kuma ba mu kaɗai ba, duk wani mai da'awa, hatta Shehu Dan Hodi da ya zo, ai bid'a ya buɗe wuta, ya rubuta littafi Ihya Sunna wa Ikhmadul Biɗa. Dukkan manyan malaman musulunci in suka taso, zaka ga sai sun yi gwagwarmaya da biɗa, saboda sun san nan ne tushen sharri, daga nan ne za a ɗauke ka kai ka inda za ka yi ka. Sannan wannan bid'ar ita ta buɗe ƙofar da har boka ya shigo.
Kibla FM.
Shi kuma boka ƙarshen musifa da bala'i kenan. Bari in baka labari guda ɗaya. Wani bawan Allah yana gaya mu, kuma zan yarda da maganar mutumin. Iya sani na da shi mutumin kirki ne, mai tsoron Allah, mai addini.
Kibla FM.
Ya ce mun, malam, wani abu ya faru a garinmu. Ba zan faɗi sunan garin ba saboda kar mutanen garin su ji ba su ji daɗi ba. Wani ne yana so ya takarar sanata, sai ya je wajen wani boka ya masa aiki don ya zama sanata. To bokan nan jininsu bai haɗu da mutumin ba, sai ya ga bari kawai ya sallame shi. Sai ya ce masa, kana so in maka aiki ka zama sanata? Ya ce eh. Ya ce to akwai abu guda sai ka kawo, shine lakanin da za a haɗa da shi, akwai sinadarin da za ka je ka kawo. Ya ce me zan kawo? Ya ce ka kawo mun maniyin da aka yi zina da mahaifiyarka, da shi zan haɗa. Wanda mutum ya ce maniyin da aka yi zina da uwata ta fi ne. Ya ce shi to ba matsala, za mu je mu yi ya ƙoƙari. Bayan kwana kaɗan sai gashi ya zo masa da kwalba da maniyi a ciki.
Subhanallah.
Ya ce wannan fa, ce maniyin da aka zina da uwata ce. Ya ce uwarka da ta haife ka ba? Ya ce ya ƙwarai da gaske.
Kibla FM.
Boka ya ce ya aka yi ka samu? Ya ce to ana gafarta malam, wai boka ne malam. Ana gafarta malam, mu siyasa na ita muka sa gaba, ita muka iya, ita ce hanyar abincin mu.
Saboda haka babu abin da ba za mu iya kanta ba. Da na je na tunani na rasa yadda zan iya samu maniyin da aka yi zina da uwata. Ya ce sai na je na samu 'yan iska 'yan tasha, ɗauki kuɗi na ba su. Na ce da daddare su je su yi mata fyaɗe, su yi raping na uwar, su samo mu mani.
Subhanallah.
Ya yi sponsoring 'yan iska suka je suka yi raping ɗin uwarsa. Aka kawo mani don ya zama sanata. Ka san abin da zai baka mamaki? Shi bokan yake gaya wa wannan mutumin da nake magana da shi dalilin da ya sa ya tuba daga bokanci. Ya ce na kalle shi na ce yanzu aka je ka kasa aka yi raping ɗin uwarka domin ka zama sanata. Ya ce to ana gafarta malam, menene in mun zama sanata ba sai mu yi sadaka ba, mu je mu yi umra shikenan.
Subhanallah.
Bokan da ya ce Allah ya tsine maka albarka, in dai bokanci haka yake zai iya sa mutum ya je ya raping ɗin uwarshi, to bokancin ma na fasa, na tuba, na bari. Ya ce kai kama fi ni kafirci.
Allah akbar.
Abin da ya kawo bokan ya tuba kenan. Yake gaya wa shi wannan dan uwa, wannan dan uwa yake gaya mu. Hatta wane ne mutumin ya sanar da ni. To ka ga fa bala'in boka ya kai ga za su iya sa mutum ya je ya sa a raping ɗin uwarsa saboda cin amana al'umma.
Subhanallah.
Sannan bokancin nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya je wajen boka shine kahin ko arraf, malamin duba wanda zai ga maka me zai faru gobe, me zai faru jibi, me zai faru gata, za ka yi tafiya, tafiyar akwai sa'a ko babu, kana neman matsayi za ka samu ko ba za ka samu ba, ya riga Allah ya faɗa maka ga abin da zai faru, arraf kenan. To duk wanda ya je wajen su, ba shi bokan ake magana ba, ba shi malamin duban ake magana ba, wanda ya je wajen bokan ko malamin duban, malamin duban ya gaya masa abin da zai gaya masa ya yadda, to wannan mutumin ya yi ridda, ya kafircewa abin da aka saukarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Subhanallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Kafarka ta taka gidan boka kawai, Annabi ya ce sai kai kwana 40 kana sallah, Allah bai karɓi sallar ba. Saboda ka je gidan boka. Idan ya gaya maka magana kuma ka yadda, ka kafircewa Annabi.
Subhanallah.
To wani irin bala'i ne ya kai wannan? Shi yasa fatawar Sayyidina Umar da fatawar Hafsa ɗin Sayyidina Umar da sahabbai da dama, boka hukuncinsa kisa ne a addinin musulunci. Qur'ani duka daga Bakara har Nasi babu wani mutum da a aya ɗaya aka kafirta shi sau biyar sai boka. A aya ɗaya aka ce masa kafiri sau biyar a suratul Baqara. Wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihr. Wa ma kafara Sulaiman, malamai suka ce ai wa ma sahara Sulaiman. Annabi Sulaiman bai yi bokanci ba, bai yi sihiri ba. To me kuma a ce bai yi sihiri ba, bai yi bokanci ba, kawai sai aka ce ba kafiri ba ne, saboda kenan ana nuna maka nan gurin boka kafiri ne. Saboda haka me kuma a ce bai yi bokanci ba, sai aka ce bai kafirta ba. Domin in ka ce bokanci inkiya ne, sunan boka na yanka shine kafiri ne. In ka ce masa boka inkiya ne, sai aka bar inkiya aka kira shi da sunansa na yanka. Sai aka ce shaidanu sun kafirta. Me yasa suka kafirta? Aka ce yu'allimuna nasa sirra, saboda suna koya mutane sihiri, suna koya mutane bokanci. Malamai suka ce to nan ma ya tabbatar da boka kafiri ne. Aka ce wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Wasu mala'iku da aka ambata guda biyu aka ce wai sun zo suna karantar da bokanci, Allah ya ce ƙarya ne, ba su koya wa kowa bokanci ba, ballantana ma har su gaya masa cewa kada ka koyi kafirci, bokanci ka zama kafiri. Nan ma malamai suka ce kafirci ne aka sake danna wa boka. Aka ce wai ta'allamuna ma yadurruhum wala yanfa'uhum, suna koyan abin da cutar da su kadai zai bai da amfani. Malamai suka ce duk sabo yana cutarwa amma yana da amfani kaɗan, sai dai cutarwar ta fi amfani yawa, shi yasa Allah ya haramta. Sabon da cutarwa ne zalla ba amfani, kafirci ne kawai. Saboda haka nan ma boka kafirta shi akai aya ɗaya, sai da Allah ya kafirta boka sau biyar. Shi yasa boka ya zama musifa cikin al'umma.
Shi yasa kaga boka zai zina da matar mutane, zai haɗa gaba tsakanin wa da ƙani, zai haɗa ka gaba da abokanka, zai haɗa gaba tsakanin 'yan kasuwa, zai haɗa gaba da makwabta, ya ce makwabtanka a kasuwa su ne suke biye da kai, in baka ɗau mataki ba sun maka jifa. Kawai duka ɗauke su abokan gaban ka, alhali boka ne ya cinno ta. Saboda haka shi boka poison ne, shi kansa ne a cikin al'umma. Da ya shiga cikin al'umma to al'umma ta lalace. To in ana so al'umma ta zauna lafiya to sai an raba ta da bokaye. Matuƙar bokaye na cikin al'umma babu yadda za ta zauna lafiya. Boka zai ce a yanko fatar farjin mace a laya.
Subhanallah.
Boka zai ce a je a ɗebo likafani a kawo ya haɗa lakani. Mutum ya mutu a masa wanka a sa masa likafani a je a binne shi. Boka ya sa a je a ciro likafanin a bashi tsirara a cikin rami. In ba boka ba zai wannan fa?
Gaskiya ne.
Boka zai sa a je a yi zina da gawa. Yanzu zina ake da gawa. A ce in kana so ka zama sanata ko ka zama ɗan majalisa ko minista sai ka yi zina da gawa. A je a ba mai gadin mutuwari kuɗi. In an kawo wata mata da ta mutu da daddare, da safe za a yi mata abin nan, wata ma an mata wanka an sa mata likafani an tsarkake ta. Mai gadin mutuwari ya buga masa waya ya zo ya shiga ya tuɓe ta yi zina da ita ya sa mata da jasa bayan an masa ta wanka an tsaftace ta, a mayar a riƙe da safe a ɗauke ta a ji a binne ta. Boka zai sa ya zina da mahaukaciya. Duk mahaukatan da kake gani da ciki bokaye ne suka sa aka musu. A ce ba za ka samu ba sai ka yi zina da mahaukaciya. Kaga katti sun rugume mahaukaciya an sanya ta a cikin jeep an tafi da ita. Ba za a kai wa wani matsiyaci da boka ya bashi fatawa shi zai murƙushe.
Ya salam.
Boka zai sa a yanka jariri.
Inna lillahi.
Boka zai ce a kwakwalo idan mutum a haɗa laya. Boka zai ce a je makaranta a yanko makabarta a yanko masa azzakarin mamaci.
Subhanallah.
Boka zai ba mai gida laya ce in ka sa a zauren gidanka ɓarawo ba zai shiga ba. Sai kuma ya kira ɓarawon ya bashi laya ya ce in ka ɗaura wannan ba gidan da ba za ka shiga ba. Ya haɗa rikici ba.
Ya salam. Buka bugu mutu. Ya Allah. Kai.
Kwanaki can wani ɗan majalisa na Abuja ya zo ya samu boka yana yi wa matarsa wanka da ruwan magani. Ta tube tsirara haihuwar uwarta ya haɗa magani a cikin bokiti yana mata wanka.
Ya salam.
Ya kama bokan ya shaƙe shi, aka kira liman. Wani mataki zai ɗauka akan boka? Aka ce wani mataki zaka ɗauka ko ka ban matarka ba imani ba da san addini ba ya kallon talabijin. Da ka koya mata aƙida boka ya sai zo inda take har ya mata wanka. Yace ani damuwa ta ban sani ba ko ya taɓa zina da ita. Boka faɗi gaskiya ba haka ba yanka ka. Ka taɓa zina da ita? Boka ya ce sau uku.
Ya Allah, Kibla FM. Ya salam.
To ina za a je da boka?
La ilaha illallah. Kai. Ka ba kyau.
Boka shi zai gwada wa ɗan siyasa ba sai ka yi wa jama'ar ka aiki ba, ba sai ka taimake su ba. Muna da lakarin da zamu kawai zaka sake cin zaɓe. Kaga ɗan siyasa ya zama mugu, ya zina da ƴaƴanku, ya sace kuɗin ku, ya wulaƙanta dattawan ku, ya zagi duk wanda ya ga dama. Boka ya bashi garanti zai sake cin zaɓe. Saboda haka shi boka bala'i ne. Duk mai arzikin da ke tare da boka bai iya taimakon kowa sai ya zama bala'i wa jama'a. Mai mulki yana tare da boka sai ya zama bala'i wa jama'a. Macen da ke tare da boka za ta zama bala'i wa mijinta.
Gaskiya ne.
Boka ne mace za ta zo da ce tana so ta mallaki mijinta, ya ce ta je ta kawo masa jinin hailanta da mani da mijinta ya sadu da ita. Kuma ta je ta kawo, ya hada da fitsari, ya gauraya najasa guda uku, ya ɗauko allo na bakin ƙarfe, na allon ƙarfe, ya rubuta ayoyin Qur'ani a jiki. Da wannan najasa zai rubuta ayoyin Qur'ani, kafirci kan kafirci.
Subhanallah.
Duk malaman duniya sun yi tibaki jinin haila abin da najasa ne, domin Qur'ani ya ce wa yasalunaka anil mahid qul huwa aza. Duk malaman duniya sun yi ittifaki. Duk malaman duniya sun yi ittifaki fitsari najasa ne. In an gama wannan kuma saboda mugunta sai ya wanke, sai ya bata ce ta je ta sawa mijin abinci, in ya ce za ta mallake kanshi. Sannan wannan bala'in kuma sai a zo a samu alayyaho da kifi da karafish da magi da wane ne wane ne a har hada, a sa wani kayan ƙanshi cinnamon da waye, a batar da bakin zara ka gagara gane menene, ka zo ka sharbi wannan a cikin ka. Daga nan ka gama ce ta daka miji tsawa jikinsa yana rawa, Ta raba shi da ƴan uwansa, ta raba shi da dangin shi, ta raba shi da uwarsa, ta mai da shi bawanta. Duk daga ina bala'i ya samu, Malam Fuad?
Wurin boka ne.
Daga wajen boka.
Boka.
To ka ji bala'in da ke ciki.
Boka, Allah raba mu, Allah tsare mu da boka.
To wannan ne dalilin da saka ji, Fuad, da bid'a da boka ya zama da ba mu wasa da harkar su a wajen da'awa.
Masha Allah. Wato Sheikh, kafin ka yi magananka na ƙarshe mu gama, mutane, ina ce na rasa adadin mutanen nan suna rubuto mini wasu sako kan WhatsApp number Qibla FM wanda yake ya bari na yi very down. Wato wai suna ga Fatima, ga nan kuma ga Muktar Idris ne kuma ne, ga sunan hundreds of them, wai suna so in mika maka magana, wai sun sha magananka na cin amana da bai kamata ba, amma suna rokanka ka yafe musu domin wasu ababen da dama ba su sani ba, amma yau on Qibla FM suna ji magana wanda yake ya tabbatar musu kaman suna kan kuskure irin mummunan fahimtar da suka yi maka. To ni kuma na mika sako na baka, Sheikh.
Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, na yafe musu kuma yana addu'a Allah ya gafarta mana ni da su baki ɗaya.
Allahu akbar, alhamdulillah rabbil alamin.
Amma wanda bai fahimce mu ba, amma ya tsakaninsa da Allah yake yi.
Tsakaninsa da Allah, na'am.
Daga baya ya fahimce mu, mun yafe masa.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Allah ya sa mu ma mu fahimta gaba ɗaya.
Amin ya Allah. Sheikh, godiya muke ƙwarai da ka zo ka join mu Qibla FM. Muna fata zuwa gaba muka kwankwasa ƙofa za a buɗe muna mu yi tattaunawa da kai. Ina so a na insha Allah ina so ka doki minti ɗaya, Sheikh Muhammad Haruna Kabir Gombe, wato General Secretary na ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Bismillah.
To muna godiya ga Allah madaukakin sarki, kuma na addu'a wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya ƙara haɗa mana kanta yadda zama duk duniyar musulmi wato muna kan mu a haɗe. Wannan zai ƙara wa addinin musulunci ƙarfi, ya ƙara wa addinin musulunci nasara. Kuma Allah ya ƙara ba mu ikon kankame littafin Allah Alƙur'ani mai girma ko gamgam da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin zuciyarmu da kuma yin cikakkiyar biyayya da da'a ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da waɗannan kalmomi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikis salam wa rahmatullah wa barakatuh. Mun gode maka, Sheikh Muhammad Haruna Kabir Gombe, Allah saka maka da alkhairi. Wonderful. Kun ji from A to Z, wato brilliant discussion, delivery, presentation. Inda aka yi mishi tambaya yana ba da wato amsa yanda ya kamata. Inda yake bayani kuma kan wasu issues kuma yana aje bayanatin nan easily mutum ka process. Ubangiji ya sare shi, ya sare dukan malaman da suke cikin fieldin da'awa. Akwai wani ɓangaren da yake ya yi magana game da wasu challenges da suka face. Wannan ɓangaren na yana da so touching, ya bari mutum jikinka shi sanyi. A wasu kuma har wa yau da muke rubutuwa, muke magana, ana rubutu muna Qibla FM kan batun mutanen da suka ce wai su yi mishi mummunan fahimta, su yi maganganun shi wanda yake ko gaban Allah ma ba su da hujja, suka ce wa roke shi ya yafe musu. Ya ce in dai tsakaninka da Allah ka gan kamar ka kuskure, to ya yafe maka, Allah ya yafe maka da shi baki dai. Kun gani, yasa tsakaninka da Allah bai ma na cikin zuciyanka ka fidda wannan mummunan abin nan da ko Allah ya tambaye ka baka da hujja, wai in ka yi haka nan ya yafe maka. Allah ja kwanukan shi ya ba shi sa cikin wannan aiki na da'awa. Suna na Fuadu Omar, ba da jima ba mun dawo right here on Qibla FM mu ci gaba da sauran presentations mu. Until then, na ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.